Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Akwai kuma salloli wanda hadisai sun zo a kansu, amma malamai suna da magana akan hadisin, inganci ko rashin inganci. Amma dai tunda an samu magana a kansu, su waɗannan zaka iya cewa tunda akwai wasu sun ce ya inganta hadisi, wasu sun ce bai inganta ba, akalla wannan ina da asali ko da da'ifi ne. Irin salatu tasbih wacce malamai suka yi magana biyu a kansa. Wasu suka ce a'a, bata inganta ba. Daga cikin abin da isa suka ƙi yadda da ita, saboda akwai karatu a cikin sujjada ko cikin ruku'i, wanda ba a yin karatu na Qur'ani a cikin sujjada ko a cikin ruku'i. Ko da ya inganta ta fuskar isnadi a gurinsu, to amma ta fuskar umarnin da izo daga wajen Annabi, hadisin ya saba. Saboda haka kun ga wannan magana ce, ko da dai akwai maganganu akan ta, amma dai akwai asali. Kamar salatu tauba, mutumin da ya aikata wani laifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya yi sallah raka'a biyu, alwalai sallah raka'a biyu, ya nemi gafarar Ubangiji, komai yawan zunubin sa Allah zai yafe masa. Sallar walha da sauran salloli dai wanda yake duk sun tabbata a cikin addini. To amma sallolin da yanzu aka kirkira kwanakin nan, salloli bayan muna da salatul haja, wanda salatul haja ɗin malamai suka ce ita ce salatul tauba. Abin da izo a kanta shine mutumin da isan yayi wa Allah laifi ya sallah raka'a biyu ne gafararsa, ko ba jam'i ake yi ba. Kamar yanzu yan kwanakin nan yan siyasa sun shar'anta mana salloli, kuma duk mun bi su. Dan siyasa shi zai karanta maka addini, ya koya maka yadda za ka yi addini, ko kai za ka koya masa addini? Da suka shar'anta mana irin sallolin da ake yin ana neman buƙata, ana neman cin zaɓe, ana neman kada a faɗi, ana neman wane ne. Sannan ko mu kuma daga baya sai muka ɗauka, ya za shiga cikin matsi na rayuwa, sai aka ƙirƙiro sallar kurayinwa, sallar roƙon farashi ya sauko. To wannan duk suna daga cikin salloli wanda suke na bid'o'i wanda bai kamata a ja ka tafi kai ba. Yanzu kamar wannan satin da ya fice, mun idar da sallar juma'a, aka kawo mana takarda a nan. Allah ya sa ni ban ga takardar ba sai bayan na fita. Wai ana gayyatar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a tare a filin da muke yin idi, za a yi sallar korar yunwa. Maza da mata suka fito. To babu wata sallah da zaka gayyaci mata, ka gayyaci maza, ka gayyaci yan unguwa, ka hana mutane zuwa aiki, sai ka samu mata dalili a cikin Alkur'ani ko a cikin sunnar Manzon Allah. Kuma in baka yi haka ba, to ka kirkira a cikin addini, kuma ranar alkiyama sai kai bayani. Kuma wallahi kirkira a cikin addini mugun aiki ne. Wannan kirkira cikin addini din, in Annabi ya gano ka ranar alkiyama, ga ka kamar kaɗai da al'ummarsa, irin wanda zai ce ku zo ku sha tafkin Alkausara, daga nesa da ya ganka zai ce kakka matso nan, saboda ka zo da abin da bai zo da shi ba. Shi yasa aka ce irin waɗannan mala'iku sai su rufe su da duka. Annabi ya ce mutane na ne, ku ƙyale su. Sai ce bayan kai sun kirkira abubuwa a cikin addini. Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi wani gari, sai tara an idar da sallar ɗaya daga cikin sallolin farilla, wani mutum ya miƙe, shi ba liman ba, shi ba ladan ba, amma ya samo kansa aiki. Sai ce jama'a ku ce subhanallah, sai a ce subhanallah, subhanallah, sai an yi 33, sai kuma ya ƙara cewa ku ce alhamdulillah. Wannan dai tasbihin da muke kowa ina yin nasa. Sai aka yi. Wani sahabi da igan shi sai ya tashi a cikin masallaci ya ce ko dai ka zo da sabon abu a cikin addini, ko kuma kafi manzon Allah fahimtar addini. Manzon Allah sallallahu alaihi shi ya zo da wannan addini, shi ya koya mana tasbihi, bai tashi a cikin masallaci ya ce a kawo ba. Saboda haka don wani ya kirawo ku ko wasu sun kirawo ku sun ce a tafi fili kaza a haɗu a yi sallah, in ma ba za ku iya musu nasiha ku ce a'a ba, to ku yi zaman ku ku je. Ba a bin Allah da saba wa Allah, ba a neman taimakon Ubangiji da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muna son mu yi addu'a, addu'a mu ta zamanto karɓaɓɓiya, ta zamanto addu'a ce wacce Allah zai saurare ta, to mu yi addu'a irin addu'ar manzon Allah. Mun san muna cikin damuwa, muna cikin matsi, amma matsi da damuwa bai kamata kuma ya sa kirkiro wani ba a cikin addini ba. In an kwana biyu ana irin wannan sallar, to Allah za ta zama rubutacciyar sallah. Duk kowane gari sai kun ji an ɗauka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wanda ya kirkiri wani abu a cikin musulunci wanda ike ba mai kyau ba, ko da mutane suna ganin sa mai kyau, to iya mutanen da suka yi wannan abin, in akwai laifi duk sai an tattara maka laifin sa an dora maka.
Saboda haka mu yi ƙoƙarin mu rayar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu farar da abubuwa sababbi a cikin addini. Kuma duk abin da kuka gani ana yi ana rigima da shi akan kaza bid'a ne, kaza bid'a ne, mafi yawancin wanda suke wannan abin suna cewa ai kyakkyawan niyya ce ta sa. To baka bautawa Allah da kyakkyawan niyya ka ita kadai. Ka ce ai bari in kyauta saboda sallah azhar ce ana yin raka'a huɗu, saboda an shiga cikin matsala ya kamata mu mai da ita takwas. Magariba ce ya kamata mu cike ta zama huɗu, asuba ya kamata mu mai da ita huɗu tunda akwai lokaci. Ba ruwan Allah da wannan sallah, ba zai karɓe ta ba. Saboda haka akwai hanyoyi da yawa da aka lissafa yadda ake yin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ya ɗaga hannu an amsa. Ya yi addu'a a cikin sallah, ya yi sallah, ya yi addu'a, ya yi wa'azi kamar yadda aka yi a sallar roƙon ruwa. Kuma duk wata sallah in dai ta addini ce za ga tana da kama. Amma yanzu wannan sallolin da ake yi har alƙunuti ake yi. To sai ka ce wace irin sallah ce wannan da ake mata alƙunuti? Wani irin kunuti ne ake yi? Na sallar asuba ne ko na wuturi ne ko na nazila ne? In kunutin nazila ne cewa aka yi duk sallolin farilla mu dinga yi. In mun yi sallar azhar mi, in mun yi la'asar mi, in mun yi magariba mi, in mun yi isha mi. Saboda haka wanda suka kirkiri wannan sallar koda sun yi da kyakkyawan niyya, wanda ya san su yake kusa da su ya gaya musu to sun kauce, ko ba haka ya kamata a yi ba. Dan na samu labari yanzu an fara raba goyon gayya, yanzu wannan filin ma ba zai ɗauke mutane ba, za a tafi wani babban filin da ya fi wannan, za a yi sabuwa a wannan satin. To in ka je ka tabbatar ka tafi gurin bid'a kuma ka taimaka wa bid'a, wannan sallar babu ita a cikin addini, ba ta da asali, ba ta da tushe. Daman abubuwa guda biyu suke jawo bid'a, ko jahilci ko son zuciya. Ko jahilci ko son zuciya. Sai na uku shine rashin fahimtar addini din. So kuma wanda yake bai sani ba, wajibi ne akan sai nemi wanda ya sani ya sanar da shi. Wanda kuma ya sani wajibi ne ya sanar da wanda ba su sani ba. Domin rayuwar addinin musulunci, rayuwar musulmi so ake yi ka yi abin da zai sa ka tsira wani ya tsira. Shi sa annabi ya ce addinin nasiha. Addini ga baki ɗayan gina shi ne akan nasiha. Lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wannan dukkaninsu kowane ɓangare a neman nasiha. A'immatul muslimin shugabanni, ammatihim gaba garin mutane, lillah shine abu Allah, wali rasulihi abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya ce ayi, a bar abin da ya ce kada ayi, sannan kada a saba masa, kar a ƙara kar a rage a cikin wannan addinin. Babu abin da ke jawo musiba cikin addini irin bid'a, saboda kamanceceniya da addini. Shi yasa wasu ma malaman suke ganin bid'a ta fi kowane irin laifi da ake yi wa Allah, saboda mai yin laifi ya san laifi yake, mai bid'a kuma gani yake lada zai samu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin masu tsayawa inda aka tsayar da mu, masu ƙoƙarin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masu kaucewa bid'a da kuma yaƙar bid'a. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.